Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 46. Hamidar ma kuka take sosai, ta isa ta dafe hannun Momi tana faɗin, "Ki yi haƙuri, insha Allahu Ansar zai samu lafiya. Ki daina faɗin maganganun nan haka dan Allah. Bawa baya wuce ƙadararsa a rayuwa. Allah ya ƙaddara hakan sai ta faru. Ki yi haƙuri ki masa addu'a, kin ji Momi. Addu'ar ki yafi buƙata a yanzu." Jinjina kai kawai Momi take, ba ta ko iya amsawa. Yarinya ta kamo hannun Momi ta ƙaraso da ita kan kujera da ke nan gefe cikin ɗakin. Ta ce, "Ki kwanta a nan. Kin ga ke ma ɗazu dakta ya ce jininki ya hau. Ya kamata ki huta. Yaya Ansar ba zai ji daɗi ba idan ya tashi ke ma ya ga kina kwance cikin rashin lafiya. Ki huta kin ji Momi." Ta ƙarashe tana taimakawa Momin ta kwantar da ita. Hamidar bata bar gefen Momi ba har sai da ta ga ta limshe idanunta irin na mai bacci. Sannan ta miƙe ta koma kusa da Ansar ta yi masa ƙuri, hawaye na ambaliya a fuskarta. Lokaci guda take masa fatan samun lafiya, haɗi da sauƙin al'amuran da suka tsinci kansa a ciki gaba ɗaya. Ko da Muhibba ta fito, mamaki ne ya cika ta ganin shopping bag a kan gado. Kamar mai jin tsoro haka ta isa jikin 'yar jakar. Gabanta sai faɗuwa yake, dan a iya sananta kuyangin sun tafi bacci. To waye ya shigo ya aje wannan jakar? Tsoro ya kuma kama ta. Ta shiga 'yan waige-waige bata ga kowa ba. To ko dai kuyangin ba su tafi ba ne? Ta leƙa cikin jakar a hankali, nan ta ga sanitary pad ne a ciki. Gabanta ya kuma tsinkewa. Ya kai kuyangin suka san tana da buƙatar wannan? Sai ka ce masu aiki da iskokai? Ko dai matsafan giwa ne suka sanar da ita? To amma me yasa giwa bata fara mata azaba ba har yanzu, sai ma kyautata mata da take? Zuciyarta ta raya mata babbar ukuba take tanadar miki, shi yasa take binki a sannu. Da ɗago jakar tana binta da kallo, nan gefe ta ga wani rubutu mai ɗan karen kyau. Gashi dai da biro aka yi rubutun, balle ta ce bugun kamfani ne masu ƙera jakar suka rubuta. San bai yi kama da a ce hannu ne ya rubuta ba. Abin da aka rubuta shine fi tafiya da hankalinta. Kina tare da kariya a nan fiye da yadda kike zaton zaki samu kariya. Rashin cin abincinki zai iya janyo miki rashin lafiya. Ta karanta saƙon ya fi so abin da ya fi. Tunda ta taɓa jakar kuma hannunta ya kama ƙamshin da ke jikin jakar. Ta rasa ina ta san ƙamshin. Kuma wannan ƙamshin ne ta ji duk ya dabaibaye jikinta sanda ta farka bacci. Ta san irin ƙamshin, amma ta kasa tana ina ta san shi. Wani ikon Allah, bayan karance saƙon nan da ta yi, sai ta ji nutsuwa ta ɗan sauko mata kaɗan. Ta ɗauki jakar ta nufi banɗaki ta kintsa kanta. Lallausar doguwar riga ta zira, ta bar kanta a buɗe don ya da bushewa. Ƙananan kitson auren da aka yi mata ya kwanta lif a wuyanta. Tunda ta fito a haka daga closet ɗin ya kasa janye idanunsa daga kallonta. Haɓarsa ɗore akan hannayensa yake kallon duk wani motsinta. Yadda ka san mai kallon shirin fim da ya matuƙar tafiya da hankalinsa da tunaninsa, baya so ya missing ko da scene ɗaya. Yadda take tafiya kamar wata mai tsoron taka ƙasa, haka da ƙaraso kan da duma ta zauna a hankali, tana mai bin kayan abincin da kallo. Ta harɗe ƙafafuwanta ta zauna tana buɗe dishes ɗin. Allah ya gani ba ta da appetite, ba za ta iya cin komai ba. Mai da murafan ta yi ta rufe, kana ta rabka uban tagumi, tana duban jerin abincin da ke gabanta. Ji yake ba zai iya bacci ba har sai ya tabbatar da ta saka wani abu a cikinta. Duk abin da ya same ta ta dalilin yunwa zai zama laifinsa ne, tunda shi ya ɗauko ta ya ajiye ta. Ya limshe idanunsa a hankali yana tunanin ko dai ya je ya tursasa mata cin abincin ne. Amma yin hakan na nufin tona kansa. Kuma ba za ta bari ya fahimci ainihin motive ɗinta game da masarautar ba, har ma da rayuwarta da yarsa da ta so tarwatsawa. Idanunsa a limshe yake tunanin, kamar an ce ya buɗe ya dube ta, na ya ga ta janyo farantin fruit ta limshe idanunta haɗi da furta bismillah a hankali. Sannan ta soma cakala fruit ɗin. Da rabanta da abinci tun haɗin da Gudidi ta bata ta ce ta shanye. Kuma idan har tana son ta cimma burinta na gudu daga wannan kurkukun, to tana buƙatar ta tattara ƙarfinta waje ɗaya. Idan ba haka ba, ba za ta iya guduwa ba. Don haka cin abinci ya zamar mata dole, ko da ba ta so. Haka ta rintsa idanunta ta yi ta tura abincin, tana ɓata fuska kamar mai cin magani. Yadda take da fuskarta sosai ya so ya bashi dariya. Can ƙasan zuciyarsa yana jin wani irin sanyi, ko ba komai ta sa wani abu a cikinta, yanzu zai iya kwanciya. Da wannan tunanin ya miƙe ya nufi banɗaki, ya ɗauro alaula ya zo ya tada sallar nafilfili, wanda ɗabi'arsa ce duk dare kafin ya kwanta bacci. A ɓangaren Muhibba kuwa, tunda ta ɗan sa wani abu a cikinta bacci ya kuma yin awon gaba da ita. Nan cikin baccin nata take mafarki da mahaifinta. Tana kuka tana sanar da shi azzaluman masarautar sun kuma kama ta, za ta nemi hanyar guduwa ta kowane hali ta gudu. Sai mahaifin nata ya girgiza mata kai ya ce, "Nan shine gidanki Saudatu, ba za ki bar gidan nan ba. Akwai mutanen da suke buƙatar kasancewarki a ciki, har da ƙannenki guda biyu." Daga haka mahaifin nata ya ɓace ɓat, bata kuma ganinsa ba. Da salati akan bakinta ta farka, zuciyarta na ci gaba da tsinkewa. Wannan wani irin mafarki ta yi da abbanta?
Me yasa ya ce nan shine gidanta? Su waye ƙannanta guda biyu? A iyaka saninta ba ta da ƙanne, kuma ƙanwata ɗaya ce mai suna Muhibba. Kuma ta rasu tun tana jaririya a lokacin da wuta ta cinye su ita da mahaifiyarsa a sansanin 'yan gudun hijira da suka fake a sansanin da yake Yalwan Shandam. Hasali ma sunan ƙanwata ta Muhibba ta maida wa kanta. To su waye ƙannanta da babanta ya ce suna nan a cikin masarauta? Ta limshe idanunta a hankali, mafarkin bai ɓace mata a kwanya ba. To ko dai taswirar na abin da take nufi kenan. Ƙila akwai wasu mutane ɓoye a cikin ginin, azzaluman cikin masarautar nan sun ɓoye su. Babanta yana so ta taimaka musu. Amma baya ga hakan, ba ta tunanin akwai wani jininta a cikin wannan masarautar. Yanzu ya za ta yi? Menene abin yi? Gashi ta baro zana a gida. Hasali ma bata san yadda aka yi ta jefar da shi ba. Da dafe kanta a hankali, zuciyarta na ambatan Allah ya warware mata wannan al'amari cikin sauƙi. Safiyar washe gari a ɗaki Jamal ya tadda Giwa. Sai faman kaiwa da kawowa take tana saƙa tana warwarewa. Yau kam jikin jakadiya da ɗan sauƙi. Dan tare suka shigo da Jamal ɗin, dama isowarsu Giwa take jira. Sana shigowa Giwa ta dubi jakadiya ta ce, "Kin tabbata Zara'u ce ta baki mayafin nan?" Jakadiya ta jinjina kai ta ce, "Allah shi taimake ki, wallahi na yi imani Gimbiya Zara'u ce ta bani mayafin nan." Jamal da Giwa suka dubi juna. Jamal zai magana Giwa ta ƙaraso gabansa ta ce, "Kar ka damu ɗana. Ka je ka ji da amaryarka. So nake ka tare da kyakkyawar amaryarka a yau. Kaga kai sabon ango ne. Bai kamata wata hidima ko damuwa ta sha gabanka ba. I can handle Zara, I promise." Jamal ya yi shiru yana tsare ta da idanu. Sai kuma ya ce, "Mami, gobe nake da ganin dakta a asibiti. Ya ce kafar roba da aka manta zama ready. Ni a nawa tsarin na fi son idan aka saka min sabuwar kafata sai na tare da amaryata, don bana so ta ga kafata a haka." Giwa ta kakaro murmushi ta ce, "To banda abinka Jamal, ai a haka da yankakkiyar kafa ta ce tana son ka. Na tabbata Umaima ba za ta damu ba don ta ga kafar angonta guda ɗaya, tunda dama ta san abin da ta aura. So wannan ba abin damuwa ba ne. Tuni na sa an gyara muku sashen da za ku zauna, an zuba komai na buƙata a ciki. Gida ya tsaru, masu shi kawai yake jira. Ni na fi so ka ba da himma ga batun tariyarku, don farin cikinka shine gaba da komai a wajena." Ta ƙarashe tana shafa gefen fuskarsa guda cike da kulawa, wanda za ka rantse har cikin ranta farin cikin ɗan nata ya dame ta. Jamal ya murmushi yana kuma jin son mahaifiyar tasa har cikin zuciyarsa. Ya sa hannu ya damƙe hannunta cikin nashi, ya sumbaci hannun nata kaɗan ya ce, "I love you mamina. Ina matuƙar ƙaunar kiran ki ya daɗe." Da ya murmushi ta ce, "Ni ma ina matuƙar ƙaunar ka masoyina. Farin cikin ka shine nawa. I can't wait na ga jikokina, ‘'ya'yanka da Umaima. In gansu suna guje-guje a cikin faɗin masarautar nan." Annashuwa da annuri ya kuma cika zuciyar Jamal, wani irin sanyi yake ji har can ƙasar ran shi. Bai kuma bin ta kan batun Zara ba kamar yadda Giwa ta buƙata. Hankalinsa ya fi karkata ne kan cewa daren yau za a shigo masa da amaryarsa. Yana ficewa Giwa ta dubi jakadiya, ta nuna mata can gefe ƙasan tile, ta ce ta zauna a wajen. Ba musu jakadiya ta yadda Giwa ta ce. Ɗaya daga cikin hadimanta Giwa ta sa ta mata kiran Zara. Jim kaɗan hadimar suka shigo tare da Zara. Zara na mamakin dalilin kiran da Giwa ta mata da tsakar safiyan nan, sanin cewa ba son ta kakar ta take ba. Zara ta rusuna ta gaida Giwa. Gani ta Giwa ta amsa mata da ɗan sakin fuska. Ta nuna mata gefen da take tace ta zo ta zauna. Ba musu Zara ta isa ta zauna, har lokacin bata gama aminta da yanayin kakar tata ba. Giwa ta sakar mata murmushi ta ce, "Zara, wata magana nake so mu yi." Zara ta ƙaƙaro murmushi tana mai jinjina kai ba tare da ta amsa wa Giwar ba. Giwa ta ci gaba da faɗin, "Zara na ce ba? She ina kika samu mayafin nan da kika baiwa jakadiya?" Zara ta ɗan yi jim sai kuma ta ce, "Mayafi kuma mami? Wani mayafi kenan?" Giwa ta murmusa ta ce, "Kar ki damu Zara, mayafin ne bai cancanci bayan cikin masarautar nan ba. Bai kamata a ce sun saka shi ba, shi yasa na tambaye ki. Kin san akwai ɗabi'u da al'ada na cikin masarautar nan da har yanzu you are not familiar with them. Sai a hankali zaki gama fahimtar komai. Zara, me yasa kika baiwa jakadiya wannan mayafin? Ko kin san cewa kin kusa saka jakadiya a cikin haɗari? Ki dubi yadda bayi ƴan uwanta suka yi mata jina-jina. Duk a dalilin sun ganta da babban mayafi wanda bai kamata a ce ta saka ba. A zatansa satowa ta daga wajen iyayen gidanta." Giwa ta ƙarasa cike da kulawa. Cike da tsoro Zara ke duban ɓangaren da jakadiya ke risine. Har ga Allah sosai jakadiya ta bata tausayi. Ba ta so kowa ya cuta saboda ita, ko da kuwa bawa ne kaskantacce. Ta maido da dubanta ga Giwa, ta ce, "But akan mayafi sai su mata irin wannan bugun mami? This is no good. It has to stop. Bai kamata a ba su suna irin haka ba. Anti Muhibba ce ta bani mayafin ta ce na baiwa jakadiya. Kuma ita ma na san bata san tsarin masarautar nan ba ne, na tabbata da ba za ta bayar ba. Ki yi haƙuri, laifina ne." Ta faɗi cikin yaren Spanish tana duban jakadiya da har lokacin kanta ke ƙasa, tana ta haki da kyar, kamar yadda Giwa ta umarce ta ta yi.
Giwa ta nana ta Muhibba? Ji ta ma bata san wace ce mai sunan ba. Zara ta kuma jinjina mata kai alamun tabbatarwa. Jakadiya ta ɗago a zabura jan an ambaci Muhibba, yarinya da tun zuwanta masarautar ta ce da Giwa ita san bata aminta da ita ba. Duban jakadiya Giwa ta yi, jakadiya na isar mata da wani sako da idanu. Giwa ta maido da dubanta ga Zara, da marmaza ta ce, "Kina iya tafiya abinki, jikata." Zara ta jinjina kai haɗi da risinawa, kana ta miƙe ta fice. Tana fita Giwa ta ƙaraso gaban jakadiya tana huci. "Jakadiya, wace ce Muhibba?" Jakadiya ta risina ta ce, "Allah shi taimake ki. Muhibba ita ce wannan yarinya da na ce miki ina da shakku a kanta tun farkon zuwanta masarautar nan. Muhibba ita ce baƙuwar Gimbiya Umaima da ta shigo da ita cikin masarautar nan." Giwa ta yi shiru tana nazari, lokaci guda tana mai ci gaba da sakin huci. Sai yanzu hoton yarinya ke kuma dawo mata a kwanya. Da waigo tana duban jakadiya da bata daina sakin huci ba. "Jakadiya, ya zama dole duk yadda za a yi musan wace ce wannan yarinyar Muhibba da dalilinta na shigowa masarautar nan." Tana gama faɗin hakan ta ɗauki wayar salularta ta shiga dialing ɗin layin Jamal. A ɓangaren Zara kuwa, tana ficewa ɓangaren mahaifinta ta nufa, tana tunanin me yasa a 'yan kwanakin nan kowa ke son sanin abu game da Anti Muhibba. Ita kam koda kowa zai tunanin Anti Muhibba ba mutuniyar kirki ba ce, ba za ta taɓa mata wannan tunanin ba. Ta tabbata shi sai good person. Da wannan tunanin ta isa ɓangaren mahaifinta. Tun da ya tashi a bacci yake jiranta ta tashi, ko sauka ƙasa ya karya ya kasa. Ya fi so sai ya tabbatar da ta tashi ta ci abinci kafin shi ma ya sauka ƙasa ya ci abincin. Duk abubuwan da take yi akan idanunsa. Tun daga tashinta daga bacci har shigewar ta ban ɗaki don yin wanka. Sanda ta shiga wankan shi ma ya tashi ya faɗa ban ɗaki don yin nasa wankan. A tare suka yi wankan kowa a nasa ban ɗakin a lokaci guda. Ko da Mahmud ya fito daga wankan idanunsa akan na'ura yana duban ko yarinya nan ta fito daga ban ɗakin? Bai mamakin ganin bata fito ba, tunda ya san yanayin da take ciki na rashin tsarki. Yana riƙe da ɗan ƙaramin towel yana goge sumar kansa, kamar an ce kalli na'urar. Ya hango ta ta fito ɗaure da towel daidai cinyarta. Yau ɗin bata yi amfani da bathrobe ba kamar yadda ta yi jiya. Mutuwar tsaye yana ƙarewa santala santalancin yoyin ta kallo. Zuciyarsa ta ci gaba da bugawa. Ya kasa janye idanunsa daga barin dubanta, ya kuma kasa ci gaba da abin da yake. Zara kuna nan zaune a falo tana ta duba agogo. Mamaki rashin sakowar mahaifin nata har wannan lokacin take. Ko dai makaraye ne. Ta san faɗinta baya shige irin wannan lokacin bai karya ba. To ko dai hakan na da alaka da abubuwan da ke faruwa a cikin masarautar ne. Ƙila fushi yake yi, shi yasa har yanzu ba zai fito ba. Ita kam idan dai aka rashin auren Anti Rahima ne da bai yi ba, ta fi kowa farin ciki da faruwar hakan. Ko da mahaifin nata bai so hakan ba. Ta isa dining area tana duba breakfast ɗin da aka shirya masa akan dining. Sai ta ga ko taɓa bai ba. Ta ɗan kuma koma ta zauna, tana mai ci gaba da duba lokaci. Gaba ɗaya sai ji take ita ke da alhakin komai da ke faruwa. Yana gani ta nufi closet ta zaɓo wasu kaya marasa nauyi, ta dawo cikin ɗakin ta zauna da zimmar shiryawa. Sosai bugun zuciyarsa ya ƙaru, ganin da gaske zame towel ɗin take da shirin yi. Daidai nan ya ji an ƙwanƙwasa mai ƙofa. Ɗif ya kashe na'urar, zuciyarsa bata daina bugawa ba. Jallabiya kawai ya zira yana mai tsinkayo muryar Zara daga ƙofa tana faɗin, "Pa! Are you there? Pa!" Tana magana tana kuma ƙwanƙwasawa a hankali kamar mai tsoron kada ta tada shi daga bacci. Ƙarasowa ya buɗe, haɗi da sakar mata murmushi mai kyau. "Barka da safiya, Pa. Barka da safiya, princess," ya faɗi da kyakkyawan murmushi akan fuskarsa. "Pa, yau ka makara. Lafiya kuwa? Ina fatan lafiya kake." Fitowa ya nufo ƙasa yana faɗin, "Komai lafiya, sweetheart. Mu je mu karya kumallo, don na san biki ba tukunna." Ta murmusa biye da shi tana faɗin, "Ƙwarai ban yi karin kumallo ba." Ta kuma murmusa a hankali. Sannan ta ce, "To ya zan ci abinci bayan ban tabbatar da cewa faɗi na ya tashi cikin ƙoshin lafiya ba? Ban kuma tabbatar da ya ci abinci ba bayan duk abubuwan da ke faruwa." Ta ƙarashe tana mai zama a kujerar da ke gefe, lokaci guda tana mai ci gaba da karantar yanayinsa. Ba ta yi zaton za ta gan shi cikin annashuwa ba, bayan duk abin da ya faru na aurensa da Anti Rahima da bai yiwu ba. Ta ɗan muskuta ta ce, "Pa, you seems to be in a good mood. I thought za ka yi fushi da ni da na ɓata tsakaninka da Anti Rahima. Pa, I'm sorry, I truly am." Katse ta yi da faɗin, "It's okay, Zara, everything is fine, I promise." Zara ta ɗan ɗago tana duban shi, cikin sanyin murya ta ce, "You are not mad at me?" Murmushi ya sakar mata ce, "Of course I'm not. Oya, eat your food before it gets cold." Da jinjina kai a hankali ta ce, "All right, Your Highness." Sai ka sakar ma juna murmushi a tare, tana mai cakala abincin kamar tana tsoro. Mahmud na hankalce da ita. Ya zari tissue ya goge bakinsa kaɗan, har lokacin bai daina karantar ta ba. Sai da ya gyaran murya ce, "Princess, is something bothering you? You look a little disturbed. Tell me, akwai abin da ke damun ki ne?" Sauke ajiyar zuciya ta a hankali ta ce, "Pa, it's about Aunty Muhibba. Do you remember her?
Gyara zamansa sosai jin ta ambaci Muhibba, ya ce, "What about her?" Zara ta ɗan kuma muskuta ta ce, "Pa, why is everyone so curious about her these days? First it was you, and now grandma ta kira ni tana min tambayoyi a kanta. Pa, I believe she's a good person. But me yasa za ta bani mayafi ta ce na bawa jakadiya ta yafa?" Zuciyarsa ta kuma tsinkewa. Ya aje cokalin da yake juya a cikin kofi, yana mai kuma tsare ta da idanu. Sosai ya gyara zaman sai ya ce, "Tell me everything, Zara. Ta bawa jakadiya mayafi, kuma ma ke ta ba ta ce ki baiwa jakadiyar?" Zara ta jinjina kai ta ce, "You remember that day? Ranar da na ce maka ita ta haɗa gaba ɗaya plan ɗin ta ce I should trust her?" Mahmud ya jinjina kai ce, "I remember." Zara ta ci gaba da faɗin, "Pa, the truth is that ta bani wannan mayafin ne ta ce na baiwa jakadiya ta saka. Idan har jakadiya ta yafi mayafin, to babu halin ta bi mu fita tare, kamar yadda ka umarta ka ce jakadiya ta yi min rakiya. To na bata wannan mayafin ta yafa, sai muka haɗu da Uncle Jamal. Ya ce zai assigning ɗin wata hadima ta yi min rakiya, shi kuma zai saka jakadiya ta yi mai wani aiki. To sai na ce masa shouldn't bother, zan samu wata cikin hadimai na ta min rakiya. Pa, believe me, I don't know an hana hadiman cikin masarautar nan yafa mayafi mai kyau. It was never my intention na cutar da jakadiya. A dalilin wannan mayafin an wa jakadiya duka an ji mata ciwo fa. All because of me." Ta ƙarashe cikin rawan murya. Sosai ya faɗa duniyar tunani. Kenan ta kuma tabbata Muhibba tana da ajanda ɗinta a cikin masarautar nan. Why is she connected to almost everything that has been happening? Farko rayuwarsa da Zara, Rahima da Yazid, taswira da Baba Wamba ya bashi wanda ya tsinci makamanciyarta a cikin hannunta. Yanzu kuma har da jakadiya da Jamal? And if jakadiya is somehow involved, to Giwa ma might also be involved, tunda ya san matsayin jakadiya a wajen Giwa. Kuma idan hakan ta kasance, zai iya yiwuwa ta san wani abu game da ciwon Fuad, tunda zuwan shi asibiti shi da Turaki. Nurses guda biyu sun tabbatar musu da cewar matar da suka shigo da Zahara ta jima a cikin ɗakin ita da Fuad. "Who are you, Muhibba? Me kika shigo yi cikin masarautar nan? Me yasa kike neman ki tarwatsa ahalinmu? Duk abubuwan da suka faru, everything is pointing directly to you ne. What exactly do you want from our family?" Har Zara ta fice bai san ta fice ba. Sosai ya nisa a duniyar tunani. Idan Muhibba tana da alaka da duk abubuwan da ke faruwa a cikin masarautar, to ya zama dole ya taka tsantsan, dan da alama bata shigo masarautar nan ba sai da ta shirya. Dan babu wanda zai iya tunkarar masarauta mai girma irin tasu yadda ta yi ba tare da shiri ba. Shi mamaki ma abin ya soma bashi. Sauri sauri ya haura sama, ya kunna na'urar kwamfuta yana duba abin da take daidai lokacin. Kuyangi ne suka shigo mata da abin karin kumallo. Ta ɗauki fork bayan sun fice tana ƙoƙarin buɗe lock ɗin ƙofar da shi. Ya yi ƙuri yana dubanta, yadda ta dage iya ƙarfinta gaba ɗaya wajen ganin ta buɗe ƙofar. Cikin zuciyarta take furta, "I really need to escape kafin Giwa ko ɗaya daga cikin azzaluman yaranta su cin mun. Na san mutanen da Abba ya ce na taimake su suna nan ɓoye a cikin masarautar nan. I need to escape kafin su cin mun." Ta ƙare shi tana mai kuma dagewa iya ƙarfinta. Sai dai abinka da ƙofa mai aminci, ko gezo ba ta yi ba. Sai ma karyewa da cokalin yayi. Cike da takaici ta jifa da cokalin ta koma cikin ɗakin ta yi zaman dirshin tana kuka mai tsuma zuciya. Jamal kuwa cike da takaici yake ta fitar da wani huci. "I knew it. Since from the beginning ban yarda da yarinyar nan ba, mami. But tun da ita ɗin ƙawar Umaima ce, komai ya zo cikin sauƙi. Kamo ta ba zai mana wahala ba. Umaima za ta sanar da mu inda take rayuwa. Kuma ki yarda da ni, mami. Zan kawo miki ita har nan ki yadda kike so da ita. Ki yi gunduwa gunduwa da ita idan kina so. I promise you I'll bring her here." Ya ƙara yana mai kuma fitar da huci. Giwa ta jinjina kai ta ce, "Na tabbata yarinyar nan kowa ya suka turo ta, ta riga ta gama mana barna a cikin masarautar nan. Kuma da alama bata shigo ba sai da ta shirya. Amma za ta yi nadama da dana sanin wannan masarauta da ta yi, balle har ta yi gangancin shigowa cikinta. Mun gama da wanda suka fita, balle kuma ita ƙaramar alhaki." Zuwa safiya an samu Ansar ya ɗan zama stable, sai dai har lokacin hawaye ba su daina zubo masa a kuncinsa ba. Cikin zubar hawayen ya kuma duba momi ya ce, "Alfarma ɗaya zaki man, momi. Ki sanar da ni su waye suka nemi auren Muhibba. Gawa kika aurar da ita?" Cikin kwantar da kai hawaye na gangaro mata ta ce, "Ansar, I have no idea who they are. Kuma ba na tsammanin shi kansa Yawalan ya san daga wace duniya suka zo." Ansar ya kuma dubanta da tsananin mamaki yana girgiza kansa. Ya kasa ya daƙi yadda Yawala yake yi wa Muhibba har ta kai haka. Abin da ko ga maƙiyinka ba za ka yi ba. Kan me zai aurar da ita ga mutanen da babu wanda ya san daga inda suke? Ya sauke wata irin na nauyi ajiyar zuciya ya ce, "Mommy, this can't be possible. Dole a nemo Muhibba kuma dole a warware wannan auren muguntar da aka yi mata. Yau ɗin nan ba sai gobe zan shigar da Yawala ƙara. Wallahi sai na ɗaure shi ko kuma ya fito min da Muhibba." Ya ƙarashe cikin tsananin huci. Momi kanta dubansa take kawai, dan bata taɓa ganin ɗan nata a cikin yanayi makamancin wannan ba.
Murya Hamida da ke gefe tana hawaye suka jiyo, tana faɗin, "Baffa ya aurar da Muhibba ne ga wasu buzaye, wanda shi kanshi bai san daga duniyar da suke ba. Na san Baffa bai kyauta ba, amma dan Allah ka yi haƙuri yaya Ansar, kar ka shigar da shi ƙara, zai zame min abin gori ne daga cikin gidanmu har zuwa wajen mutanen unguwa. Hamma Ansar, na san baka so na ka aure ni, dole aka maka. Dan Allah na ci darajar ‘yan uwantaka, kada ka tozarta ni a idon duniya." Ta ƙara shi hawa yana kuma gangaro mata. Tausayin yarinya da su kansa gaba ɗaya duk sai ya kuma rufe Momi. Ta san yarinya ba ta da laifi, mahaifinta ne ya jawo mata halin da ta tsinci kanta. Momi bata kai ga mata magana ba suka jiyo murya Ansar yana faɗin, "Baƙin buzaye." Sai ya burki, ya kuma furta, "Baƙon buzu." Idan bai mance ba, Muhibba ta bashi labarin yadda aka yi ta binciken wane ne baƙon buzu a masarauta. Duk yadda aka yi, wani ne daga cikin masarautar ya zo ya aure ta cikin shiga taɓa da kamanni. Za su halaka ta a wannan masarautar muddin suka fahimci wace ce ita. No, no, ba zai bari hakan ta kasance ba. Yana da buƙatar ya cece ta. Sai gani su Momi suka yi ya fincike drip ɗin da ke jikinsa yana durowa daga kan gado. Momi ta isa ta riƙe shi gam tana faɗin, "Ansar, lafiya kake? Ina za ka a haka?" Bai daina fincika ba yake faɗin, "Momi, ina buƙatar in tafi. Muhibba tana buƙata ta, Momi. Momi, ina buƙatar in kare ta. Rayuwarta tana cikin hatsari. Momi, rayuwar Muhibba tana cikin hatsari mai munin gaske." Ya ƙara shi yana mai zura takalmansa. Kai ka kai ka kai. Ta riƙa shi. Masu saurare, da akwai ƙura fa. Kuna ganin Ansar zai iya wannan faɗan? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.